'Yan uwa masu girma, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, 'yan uwa da muke haɗuwa da su a cikin karatun hadisi a wannan zawiya mai albarka, a munasabar karatuttukan azumi da muke yi a wannan shekara. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muna daga cikin bayinsa wanda yake karɓar ibadarsu, ya sanya mu daga ‘yantattun bayinsa, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau insha Allahu wato za mu tashi babu mallab babil hajji wasan mahu, babun da zai mana magana game da hukuncin wanda ya yi talbiya da wato aikin hajji wasan mahu, ma'ana ya ambaci ibadar aikin hajjin a cikin talbiyar tasa. Labbaika Allahumma labbaika bil hajji, ma'ana ya ambaci da ya mutum ya ce labbaika bil hajji ko kuma labbaika bil umrati, an gane, ya ambata cewa a amsawar ka kira a wajen wannan ibada ta aikin hajji. حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب قال سمعت مجاهدا يقول حدثنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نقول لبيك اللهم لبيك بالحج. Yace mun zo tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in ji Sayyidina Jabir dan Abdullahi, alhali mu muna cewa labbaika Allahumma, amsawar ka kira ya Ubangiji, amsa kiranka, mun amsa kiranka ya Ubangiji, labbaika bil hajji, mun amsa kiranka akan wato kiran da kai mana mu zo mu yi ibadar aikin haji. Shine da Allah ya ce walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, ko da Allah ya kira mutane duk wanda yake da iko akan ya zo yi ibadar aikin haji. To mun amsa kiranka wato ya Ubangiji. Fa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faj'alnaha umratan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya umurce mu akan mu sanya wannan aikin hajjin da muka yi niyya aikin hajjin nan, ya sanya ta wato ta koma umra. An gane, mu sanya ta ta koma wato umra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, wanda wannan an ce an yi naskin wannan cewa idan mutum yayi niyyar a aikin hajji to ba makawa sai ya ƙarasa ibadar aikin hajjin nan nashi gaba ɗaya. An gane, haka na idan mutum umra ya niyya to lalle ba makawa sai ya ƙarasa wato umuran nan gaba ɗaya. Yasa suna daga cikin ibadu wanda wato a kamar nafila ita ba wajibi bace akan mutum ko, amma idan mutum ya haɗu a cikin yin ya kabbar harama ya haɗu a cikin yin niyyar nafila to lalle lalle ne sai ya ƙarasa ta. An gane ko? To ibadar aikin haji fara ta wajibi ne haka ne ga wanda yake ya sami iko ko. To lalle idan mutum ya gama ya fara ta to dole sai ya ƙarasa ta akan wannan sifar wato tata, sai mutum ya ƙarasa ta akan wannan sifa tata, ma'ana kada ya zamo ya canza ta daga wannan wato daga sifar tata ya ce zai mai da ita a umra. An fahimta ko? A babu tamattu'i ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babu hukuncin yin tamattu'i a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine tamattu'i ibadar da aikin hajji mutum ya haɗa ta da umra. An gane, tamattu shi awan tamattu awan tafa'ala ne minal mata'i wa huwa al manfa'atu, shine ma'anar tamattu'i. Wa ma tamatta'at bihi wa ma tamatta'atu bihi yuqalu wa ma tamatta'at bihi yuqalu tamatta'atu bi kaza, ma'ana na ji daɗi da kaza, shi da ma'anar amfani ko na samu amfani da kaza. An gane, wastamta'atu ko ina neman amfani ko neman jin daɗi, bi ma'ana wastamta'atu bi ma'anan da ma'anar su ɗaya. Wal ismi minu suna daga dashi sai a ce mut'atu shine sunan go. Wahiya an yi hurima a man ala masafatin alƙasra, shine wanda yake akan tafiya yayi haramar wato taƙaitawa, shi harama kasuru min harami makata bi umrata, daga haramin Makka da umra awwala da farko. An gane, mutum yayi nufin yin kasuru, yayi nufin yin kasuru daga haramin Makka, kasurun umra.
Da farko min miqati baladi, tun daga miqatin garinsa, an gane, wato a cikin kwanekun aikin hajji, ma'ana a watannin aikin hajji mutum yayi umra a watannin aikin hajji shine tamattu'i. An gane, shine wato ake nufi da tamattu'i, mutum yayi umra a cikin kwanakun aikin hajji. In ya zo miƙatinsa to ya hada, yayi niyya hada umra, an gane, a watannin aikin hajji. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا همام عن قتادة قال حدثني مطرف عن عمران رضي الله عنه قال تمتعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنزل القرآن على رجل برأيه ما شاء. Yace mun yi tamattu'i a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Imranu. Yace mun yi aikin hajjin tamattu'i, mana mun yi haramar umra a watannin aikin hajji a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa nazala alqur'anu, qur'ani ya sauka akan wannan, wanda wannan akan haka qur'ani ya sauka, kuma babu wata aya da ta zo take magana akan naskin ita wannan tamattu'i din. An gane, ya ce qala rajulun bi ra'yihi ma sha, amma da ƙarshe aka samu wani mutum yayi magana da ra'ayinsa, abin da ya so ya faɗa, abin da ya so da fahimtarsa, wanda wannan mutumin da ya kawo rajulun ɗin da ya kawo an ce Sayyidina Umar ne, domin Sayyidina Umar shine wanda ya fara wato hana yin tamattu'i, Sayyidina Umar, wanda kamar yadda aka ambata zarar ijtihadi ne ko. Yace aya alqur'anin da ta sauka ita ce faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhad. Yace to ai babu wata aya da ta sauka a cikin alqur'ani da take magana akan naskin ita wannan wa man tamatta'a bil umrati ila alhaji din. An gane, an fahimta ko? Yawwa. Yawwa, ana muke ne? Babu qaulin lahi ta'ala zalika liman lam yakun ahluhu hadirul masjidil haram. Zalika wancananka liman lam yakun ahluhu hadirul masjidil haram, wanda iyalinsa ba mazauna masallacin harami ba ne ba, wanda yake mai alfarma, masallacin Makka ko, wanda aya cikakkiya aya take wannan zalika liman lam yakun ahluhu, kamar wani gutsire ne na wata aya doguwa ko. Wace aya ce wannan, Abul Abbasi? Wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in husirtum fama saysara min al Hajj faman lam yajid wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahillah ko, faman kana minkum marida naw bihi azam min ra'si fa fidyatun min siyami naw sadaqati naw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al Hajj ko, faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab ko. Ita ce ayat doguwa ko. A waɗannan ayoyi Allah yake cewa al wa atimu menene wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra lillahi dan Allah. Fa inu sirtum famastaysara min Allah, idan an tsare ku aka ƙi ba ku dama ku je wa haramin Makka akan ku gabatar da ibadar aikin haji ko umra, to famastaysara min Allah, har ya zama kwanakun aikin hajjin ko na umar sun riga sun wuce, to ku ba da hadaya. In ku karasa ibadar ku, amma ku ba da hadaya. Amma lam ya menene a falatu wala tahliqu ru'usakum ko, kar ku ce za ku aske kawunan hatta ya bulugal hadiyu mahilla, sai an kawo hadaya wurin yanka ta. An gane, mazauninta, wurinta, sai an kawo hadaya wurinta, hatta ya bulugal hadiyu mahilla. Amma kana minkum marida, wanda ya zamo daga gare ku baya da lafiya, naw bihi azan, ko kuma yana da wani ciwo ala ra'si, ko kuma kana minkum marida min ra'si fa fidyatun min siyam, zai ba da fidiya.
نعم، بأذى من رأسه.
Me fidiyar da ake bayarwa? Zai ba da, ya tashi ya fitar Allah, wato ya ba da fidiya. Fidiyan nan an yi magana akan akuya ce ake bayarwa ko, shine shatun fa fidyatun min siyami, ya ba da fidiya.
أو صدقة.
Fidiyar min siyami, ko dai yayi azumi, shi da fidiyar da zai bayar ko, aw sadaqatin, ko kuma ya ba da sadaka, aw nusukin, ko kuma ya yanka akuyar yadda aka yi magana.
أو صدقة.
Aka ce man lam yajid fa siyamu salas ayyami, wanda bai samu abin fidiyan nan ba, to ya azumci kwanaku guda uku fil hajji, a cikin kwanakun aikin hajji.
Tun yana tare da haraminsa. An gane? Wasab'ati, sannan ya azumci kwana 7. Idza raja'tum tilka asharatu kamila, idan ya dawo gida wajen iyalansa. Shine in ka hada ukun nan da bakwai ya zama me? Kwana 10. Azumin kwana 10 zai shine fidiyarsa. Wattaqullaha wa'lamu anna zalika liman lam yakun ahluhu hadal masjidil harami. Da wannan an ambaci cewa wanda iyalansa ba mazauna masallacin harami ba ne ba, ma ba ƴan mazaunin garin Makka ba ne, wanda mazauninsa ba wanda yake inda yake zo da ba garin Makka ba ne ba. An gane? Wattaqullaha anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala mai tsananin azaba ne. Yawwa. Wa qala Abu Kamil, Abu Kamil shine Fudail bin Husayn al-Basri, yake cewa hadathana Abu Ma'shar, hadathana Usman bin Giyas, an Ikrimah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu su'ila. Ikrima ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗe shi, ya ce an tambayi Abdullahi dan Abbas an mut'atil hajji, game da mut'ar aikin hajji. Fa qala, ya ce ahallal muhajiruna wal ansaru wa azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada'i. Muhajirai da mutanen Madina, an gane, muhajiru da lansaru, mutanen Madina da mutanen Makka da mutanen Madina da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukansu sun yi wato harama fi hajjatul wada'i, a hajjatul wada'i. Wa ahlalna, mu ma muka yi harama. Falamma qadimna makkata, yayin da muka zo garin Makka, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama yake cewa ij'alu ilalakum bil hajji umratan, ku sanya haramar ku da kuka yi da aikin haji, ku sanya shi ya zama umra, ma'ana ku mera ta zama umra. Illa man qallada al hadiya, wanda ba zai yi wannan ba sai ko wanda ya sanya rataye akan abun hadaya, akan hadayarsa, ma'ana ya koro hadayarsa tun daga gida da nufin zai yi hadaya. An gane? Faɗufna, ya ce sai muka yi dawafi bayan manzo Allah ya faɗi wannan magana da shine dawaful ifada ko shine faɗufna bil baiti wa bis safa wal marwati, haka na muka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa atainan nisa, muka je muka zakiyo iyalanmu, matanmu. Wala bisna siyaba, muka sa tufafin da aka ce murimi ba zai sa wannan tufafin ba. An gane? Ma'ana muka yi tahalluli gaba ɗaya kenan. Wa qala, manzo Allah yake cewa man qallada al hadiya, wanda ya sanya wa hadaya saratayi, fa innahu la yahillu lahu, cewa shi bai hallata a gare shi ba ya mai da aikin hajji shi ya zama umra, hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai ya maida, har sai wato hadayarsa ta zo wurinta, ma'ana wurin yanka ta ko. Su ma'amarana ashiyatat tarwi, sannan tarwiyati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu a maraican 8 ga watan Zulhijja, ita ce ranar tarwiya, ranar 8, ranar ake kira ranar yanyenan nama, ranar 8 ga watan Zulhijja, an nuhilla bil hajj, akan mi harama wato da aikin haji, wato an nuhilla, mi harama da aikin haji. Fa iza faragna min al manasiki, ya ce yayin da muka idar daga ibadar mu ta aikin haji, ji'ina, sai muka zo faɗu na bil baiti, muka yi dawafi da wato ɗakin Allah, wa bis safa wal marwati, haka na muka yi dawafi, muka yi Safa da Marwa. Wa qad tamma hajjuna wa alaina al hajj, alhali mun gama da aikin hajjin mu. An gane? Aikin mu ya cika. Wa alaina al hajj, kuma hadaya mu tana tare da mu, kamar kala ta'ala, kuma muna kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa masa yasara min al hadi, wanda ya samu iko daga hadaya. Fa man lam yajid, wanda bai samu hadaya ba, fa siyamu salasa ayyamin, ya azumci kwana 3 bil hajji, arani a watannin aikin haji, wa sab'ati ne za raja'atum, sannan ya azumci kwana 7 idan ya koma ga iyalansa, ila amsarikum, ya zuwa gidajenku. Ashatu tajri, ana cewa ashatu tajri, akuya tajzi ta isa. Fa jama'u nusukaini fi a min bainal hajji wal umrati, sai suka tara ibadu guda biyu a shekara guda ɗaya, ma'ana a watannin aikin haji suka yi umra, suka yi kuma aikin haji. Fa inna Allah ta'ala anzalahu fi kitabi, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a littafinsa, wa sannahu nabiyuhu, haka na annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shi, wa abahahu lin nas, ya halasta shi ga mutane, gayar ahli Makka, banda mutanen Makka. An gane? Yace zalika liman lam yakun ahlu hadar al-masjid al-harami. Wa asharul haji allati zakara Allah ta'ala, watannin aikin haji wanda Allah ya ambata su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulqa'da kenan ko, da Zulhijja. Zulhijja ɗin nan su ne kwanaki guda 10 Zulhijja, tun daga 1 har zuwa 10, har zuwa ranar sallah. An gane? Faman tamatta fi hadhihi al-ashhuri, wanda ya tamattu a waɗannan watannin, fa alaihi damun, zai yi ba da jini. An gane? Zai ba da wato jini, aw sawmun, Ko kuma zai bada, wato zai yi azumi, a gane, zai yi azumi. Yace warrafasu, abinda ake nufi da rafasu, a mutum ya taba iyalinsa. Aka ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, shine aljima'u, mutum ya zamo ya tarar da bautar wani, a'a, mutum ya zamo ya tara da iyalinsa sanda wato yake tsakiya da gabatar da ibadar aikin hajji. Wal fusuqu, fusuqu da aka ambata aka ce wala fusuqa, shine mutum ya zamo ya zo da wani aiki na kangara a kwanekun wato aikin hajji, shine alma'asiya. A wal jidalu, jidalu aka ambata shine jayayya. Ba daidai ba ne ba mutum yana cikin, yana tsakiya da ibadar aikin hajji ya kama jayayya da wani, ko shine wala fusuqa wala jidala fil hajji. An gane, shine jayayya. Alhamdulillah, yalla bai, Allah ya kara lafiya. Alhamdulillah. Babul iktisali inda dukuli makkata, babun yin hukuncin yin wanka a yayin shiga Makka. Idan mutum zai shiga garin Makka da nufin harama da aikin hajji ko umra, to aka ce masa ya bada, wato yayi wanka kafin ya shiga din. حدثني يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن علية أخبرنا أيوب عن نافع قال كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا دخل أدنى الحرم أمسك على التلبية. Yace Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, ya kasance idan ya shiga kusa da garin Makka kafin ya karasa Makka sai ya kame wato gabarin talbiya. Sun mai bitu bi ziduwan, sannan ya kwana a wuri da ake kiransa ziduwan. Sun mai yusalli bihi suba, sannan ya sallaci sallah asuba, wa yagtasilu, yayi wanka. Wa yuhaddisu, yana zantarwa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaf'alu zalika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikata haka. Babu dukuli makkata naharan aw layla, babu hukuncin cewa mutum ya shiga Makka da yamma, da rana ko da daddare, yana da wannan kwana a ziduwa hatta asbaha, sai da ya wayi gari, summa da kala makkata, sannan ya shiga garin Makka. Wa kana ibn Umara radiyallahu anhu ma yaf'alu. Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake cewa Abdullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abdullahi dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala da shi, ya kasance yana aikata wannan, ma'ana sai ya kwana a zuɗuwan shi ma, sannan kashe gari da safe sai ya wanka, sai ya kama hanya ya zuwa shigowa garin Makka. Babu min aina yadkhulu makkata, babu ta ina mutum ake so in zai shiga garin Makka ya shiga, ko ta ina Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiga garin Makka. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن قال حدثني مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل من ثنية الأولى أولياء. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in zai shigo garin Makka yana shigo ne ta tudu, ta saman tudun, saman dutse manzo Allah yake shigowa. An gane? Waya kharuju min saniyati sufla, amma daga tudun, daga dutse mafi karanta, ma'ana hanyar dutse amma ta ƙasan ƙasa, to in zai fita manzo Allah sai ya fita ta nan wajen. Haka yake, ma'ana yana sabawa, yana canzawa a tsakanin hanyarsa, ma'ana yana saba hanyarsa, ya shigo ta nan, fita ta nan wajen, haka yake shiga. An gane ko? Sallallahu alaihi wa sallama. Babu min aina ya kharuju min makkata, babu ta ina ya kamata idan mutum zai fita, ya fita ta garin Makka. حدثنا مسدد بن مسرهد البصري حدثنا يحيى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداء من ثنية العليا التي بالبطحاء. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya shiga garin Makka yana shiga ta wuri da ake kiransa Kada'u. An gane, bi fatihil kai, tun daga tudu, saman dutse wanda yake tudu madaukacin, allati bil badai, wanda yake a filin Makka. Wa da min saniyati sufla, ya fito daga dutsen amma ta ƙarƙashin ƙasa. An gane, saniyati sufla ta ne yake fitowa sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah shine Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ke cewa kana yuqalu huwa musaddadun kasmi, ana cewa Musaddadu bin Musarhadin ɗin nan, ana cewa shi kamar wato musaddadu, shi musaddadun din ne, shi katartaccen ne. An gane, abin katartarwa ne, ma'ana yana tsakiya madaidaici, yana tsaya, yana tsaye akan tafarki madaidaici din. An gane, kamar yadda aka ambaci sunan nasa, mutumin kirkin ne. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi shine Bukhari, ya ta sami utu ya ibn Ma'in, yace na ji ya ibn Ma'in ya kuli yana cewa sami'tu ya ibn Sa'id, na ji ya ibn Sa'id al-Ansari ya kuli yana cewa law anna musaddadan, da a ce musaddadu ɗin nan da aka ambata, ataitu, zan zo masa, fi baiti, a gidansa, fa haddasu, in zantar da shi, Lasta haqqa zalika, wallahi da ya cancanci haka, mana mutumin kirki ne. Wa ma ubali kutubi, ba ruwa na da littattafai na kutubi da suke a waje na, kanat indi inda Musaddad, ko a wajen Musaddadu. حدثنا الحميدي ومحمد بن المثنى قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى مكة دخل من أعلاها. من ذا الله صلى الله عليه وسلم yayin da ya zo Makka yana shigowa ne ta samanta, wa kharaja min asfaliha, sai ya fito ta ƙasanta. حدثنا محمد بن غيلان المروزي حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عام الفتح من كداء. من ذا ya shiga Makka a shekarar buɗin Makka ta wurin da ake kiransa Kada'u, wa kharaja min Kuda, ya fita daga Kuda'u. Da Kada'u da Kuda'u sunaye ne guda biyu mabambanta, duk sunaye wuri ne daban-daban, an gane? Min ala Makka, tun daga tudun Makka, shi yasa sunaye ne na wurare guda biyu. Haddasana Ahmadu haddasana Ahmadu haddasana Ibn Wahab akbarana Amrun an Hisham bin Urwata an abi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama dakala amal fati min kuda'in ala Makkata. Manzo Allah ya shiga a shekarar da aka yi buɗin Makka ta kuda, ya shiga kuda'in, ya shiga ta tudun Makka. Ƙara Hisham yake cewa wa kana Urwatu yadkhulu ala kiltayhi ba, Urwatu ya kasance yana shiga ta ɓangarorin min kada'in wa kuda, wa aksaru ma yadkhulu min kada'i, mafi yawan lokacin da yake shigowa ta kada'i ne. Wa kanat aqrabahuma ila manzili, ita ce mafi kusa da su ya zuwa gidansa, ma'ana abin da sa yake shiga ta nan wajen ita ce mafi hanyarsa mafi kusa da gidansa, an gane? حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا حاتم عن هشام عن عروة دخل النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح من كداء من أعلى مكة. من الله صلى الله عليه وسلم ya shiga wato a shekarar da aka yi buɗin Makka ta saman Makka ta kuda ta kada'u ɗin nan ta tudun Makka. Wa kana Urwatu yadkulu minhu ma kiltai, wato kiltaihima kilaihima. Abdullah wato Urwatu bin Zubair ya kasance yana shiga wato ta waɗannan hanyoyin guda biyun da aka kada'i ɗin da kuda ɗin ta kowanne, ma'ana yana ya shiga ta kada'i ne ko ta kuda ɗin, an gane, dukansu yana shiga. Aksara ma yadkulu min kada'i aqrabihi ma ila manzili, mafi yawan yadda yake shiga ta kada'i ɗin shine saboda me ya fi yawan shiga ta kada'u, saboda me garin ya fi kusa da wajen, ya fi kusa da gidansa ko. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi yake cewa kada'u ɗin nan da kudan maudi aini wurare ne guda biyu. Babu fadli Makkata wa bunyaniya, babu hukuncin falalan Makka da wato a gininta. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhazu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma abtaruhu ila azabin nar wa bisal masir. Wa iz rafa Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Waɗannan ayoyin ko faɗin Allah da gaza wa iz annal baita masabatan linnas, ya Rasulullah ka tuna lokacin da muka sanya garin Makka ɗakin Allah masabatan linnasi, wurin kwararowar mutane, mutane suke zuwa ba kakkautawa, ta kowane ɓangare suna zuwa Makka. Wa amnan, muka sanya shi kuma aminci, shi yasa garin Makka amintacce ne, ko man da kalau an ce kana me amina. Ba a farauta a Makka, idan mutum ba a zuba da jinin mutum a cikin garin Makka, an gane? Ciyawa ma in ta fito ba a yin ciyawa algaba ta mala a garin Makka, saboda zabuwar Allah ya sanya garin amintacce ne, an gane? Wa amna wata ka zuwa maqam Ibrahim sallah, suka riki wurin yin sallah daga wato maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim kan dan dutsen nan inda Annabi Ibrahim ya hau yayi Wato nafila, to sai su sakkuwa da kamar da ƙasa ƙasa shi su yi nafila. Wa ahidna ila Ibrahima, an gane a ko kuma su riƙi wato muqam Ibrahim a matsayin wato inda za su kamar ƙibla kenan ko. Wa ahidna ila Ibrahima, muka umarci Annabi Ibrahim wa Isma'ila
da Annabi Isma'ila an ɗahira baitiya, su tsarkake ɗaki na, ma'ana tsarkake shi gabarin bautar gumaka, shine ma'ana su tsarkake shi, an gane, gabarin bautar gumaka. Da a cikin garin Makka gumaka ne duk ake bauta ma ko, har a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya fito Makkata ya shiga, duk gumaka duwar watsu ne, wato gumaka ne suka gigina a cikin garin, a cikin haramin Makka, a cikin Makka ne. Manzo Allah ya shiga ya sa ice hannunsa mai albarka yana nuna duk icen da ya nuna, duk gunkin da ya nuna, sai kawai ya faɗi, sai aga ya faɗi. Yana faɗin wannan ayat, ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa ko,
sallallahu alaihi wa sallama. To aka ce an ɗahira bai ce tsarkake ɗaki na lidhaifina, ga waɗanda suke masu yin ɗawafi,
wal akibina, da masu ibada, war rukka'i, da masu yawan ruku'u,
wa sujudi, da masu yawan sujada, war ruku'i sujudi. Wa qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Ka tuna sanda Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama aminan amintacce,
warzuq ahlahu min samarati, ka azurta ma'abota wannan gari
daga kayan marmari, man amana minhum, waɗanda suka ba da gaskiya daga gare su, billahi, da Allah, da wal yawmil akhir, da ranar lahira, ka azurta. Qala man kafara, ya ce kai har waɗanda ma suka kafirce, in dai sun zo garin Makka, to fa ummatihu, Allah ka je da su daɗi qalilan, dan kadan,
summa tsaru ila azabin nari, sannan bayan nan Allah ya ce zai buƙatar da shi ya zo azabar wuta. Wanda ya kafirci,
in wanda yake zaune a cikin garin Makka, shi ma zai ji daɗin zama garin Makka ko yaya ne, an gane ko. Wa bisal masir, ita ta mugusta a matsayin makoma, ita wato wuta kenan ko. Wa iz yarfa Ibrahim alqawaida, ka tuna sanda Annabi Ibrahim ya sanya wato shika-shikansa min albaiti, na harami, na gina ɗakin Allah, wa Isma'ilu, da shi da Annabi Ibrahim, da shi da Annabi Isma'ila.
Rabbana taqabbal minna, suka ce ya Ubangiji karɓa mana,
innaka antas samiul alim, kai mai yawan, kai mai ji ne, mai ji roƙon mu ne, alimun ne, masani ne. Rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyyatina ummatan, ya Ubangiji ka sanya mu masu miƙa wuya a gare ka da kuma wato zuriyata, wa min zuriyatina ummatan, ka sanya al'ummatai da wato muslimatan laka, masu miƙa wuya gare ka, wato daga cikin zuriyata.
Yasa aka ce malamai suka ce wannan min din min ce zaran min ce bayaniya, ba wai wasu daga cikin
wato a zuriyata ba. Wa arina manasikana, ya Ubangiji ka nuna mana wato ibadanmu, shari'ar mu kenan ko. Wa tub alaina, ka karɓi tuban mu, innaka anta tawwabur rahim, cewa kai mai yawan karɓar tuba ne, a rahimun ne ko.
A ina ganin za mu tsaya a nan ko, saboda akwai zikirin Juma'a.
Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu kan abin da muka ji. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan hadisan gaba ɗaya ko. Allah ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد. صلاة الفاتح. Fatiha da salatul Fatih.
Subhana rabbika rabbil.